Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
Mai sauraro, barkamu da wannan yammaci da fatan an wuni lafiya. A cikin labaran za a ji cewa a Najeriya tagwayen hare-haren da aka kai jihohin Benue da Kwara sun yi ajalin kusan mutum 200, yayin da direbobin manyan motoci suka yi batan dabo bayan harin Boko Haram a jihar Borno. A can ƙasar Libya kuwa ana ci gaba da mayar da martani bayan kisan gillar da aka yi wa ɗan tsohon shugaban ƙasar Saiful Islam Gaddafi. Jami'an tsaron Pakistan sun samu nasarar ƙwace ikon wani gari da ke hannun 'yan aware bayan musayar wuta na tsawon kwanaki. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Bayanai daga garin Woro na karamar hukumar Kayama ta jihar Kwara da ke tsakiyar Najeriya na cewa 'yan ta'adda sun kai wani mummunan hari a yammacin jiya Talata, inda bayanai daga yankin suka ce gawaki da aka gano zuwa yau Laraba na mutanen da aka kashe a harin sun haura 150. Honorable Sa'idu Baba Ahmad shine dan majalisar dokokin jihar mai wakiltar karamar hukumar da aka kai hari, ga kuma bayanin da yawa RFI Hausa.
Yanzu dai akwai wani gari wanda ake kira Woro under Kayama Local Government. Jiya misalin ƙarfe 6 saura kwata su ne suka shiga garin suka fara harbe-harbe. Abinda muke ji yanzu haka, don ina hanyar zuwa can yanzu, gawakin da aka gani ya fi 100, waɗanda aka kase gawaki suna nan yanzu haka sun fi 100.
A bayanan da kuka samu, me ya kawo wannan harin? Dama akwai 'yar tsama ne tsakanin mutanen garin da su waɗannan 'yan ta'addan?
About 3 weeks ago sun rubuta ma sarkin garin Woro da sarkin garin Nukuleta cewa suna so su zo su yi wa'azi a wajen. To da sarakunan suka yi receiving letocin, kaga dole su masu yi reporting. To aka ɗauki sojoji aka kai, sojoji sun tsaya kamar sati ɗaya ko sati 2 haka sai suka wuce. To bayan sun wuce ne jiya ne suka kawo hari.
Akwai waɗanda aka jikkata sanadiyan wannan harin, kuma wanne kulawa ake ba su?
To wallahi yanzu dai akwai mutanen da aka jikata da yawa, ba za a iya san adadin su ba, don yanzu ne muka samu za mu shiga garin mu duba abin da ke ciki.
To daga ibtila'in da ya faru a jihar Kwara sai can jihar Benue, inda mutum 17 suka mutu, ciki har da wani jami'in ɗan sanda, bayan wani hari da masu ɗauke da makamai suka kai wata kasuwar da ke yankin Abande na yankin Baikyor, gundumar Turan kenan da ke karamar hukumar Kwande. Mutanen yankin sun shaida wa manema labarai cewa harin wanda ya faru a jiya Talata an kai shi ne lokacin da ake tsaka da cin kasuwar Abande. Kasar Amurka ta sanar da tura wata tawagar sojin ta zuwa Najeriya, abin da a karan farko ke tabbatar da isar sojojin ƙasar tun bayan zargin da ta yi na yadda ake kashe Kiristoci a ƙasar. Zainab Ibrahim na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Shugaban Amurka Donald Trump ya ba da umarnin kai harin sama kan sansanonin 'yan ta'addan da ke hallaka jama'a a watan Disambar bara, tare da bayyana cewar za a ci gaba da ɗaukar irin waɗannan matakan soji. Kamfanin dillancin labaran Reuters ya rawaito cewar sojojin Amurka sun daɗe suna aikin leƙen asiri a Najeriya domin tattara bayanai daga sansaninsu da ke Ghana tun daga watan Nuwambar bara. Kwamandan rundunar sojin Amurka da ke kula da Afirka, Janar Dagvin RM Anderson, ya shaidawa manema labarai cewa Amurka ta tura sojojin ne bayan ƙasashen biyu sun amince da ɗaukar matakin. Sai dai janar ɗin bai yi cikakken bayani akan yawan sojojin da aka tura ba da kuma aikin da za su yi a cikin Najeriya. Ministan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya tabbatar da aikin tare da tawagar sojan, amma shi ma bai yi cikakken bayanin abin da suke yi ba. Wani tsohon jami'in gwamnatin Amurka ya bayyana cewar sojojin ƙasarsa na da hannu dumu-dumu wajen tattara bayanan asiri da kuma taimakawa sojojin Najeriya kai hare-hare a yankunan da 'yan ta'adda suke.
To nan kuma mayaka masu alaka da Boko Haram ko kuma ISWAP ne suka tare tirela ɗauke da masara da wasu manyan motoci uku ɗauke da kayan gini zuwa Monguno a garin Kashim, karamar hukumar Guzamala ta jihar Borno. Wannan ya zo ne kasa da sa'o'i 24 bayan da 'yan ta'addar suka kashe mutum 17 a ƙauyen Guzamala, lamarin da ke nuna yadda mayaƙan ke tsaurara kai har-hare a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Amurka ta yunkura wajen ƙarfafa alaƙa tsakaninta da Burkina Faso, Mali da kuma Nijar, musamman ta fuskar tsaro, bayan raunin da ƙawancensu ya yi sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasashen uku. Tuni dai tawagar Amurka ta ziyarci birnin Bamako, hedikwatar ƙungiyar ƙasashen na AES, inda ɓangarorin biyu suka tattauna. Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin Beacon Consulting mai bincike kan tsaro a nahiyar Afirka, ya yi tsokaci kan lamarin, la'akari da cewar yunkurin Amurkan ya zo ne daidai lokacin da Rasha ta samu gurbin zama a yankin Sahel.
Wannan zai nuna irin gasar da za a iya yi na sakankanin irin wayannan ƙasashe manya-manya na duniya, saboda kasancewa misali yanzu matsalar tsaro ta riga ta yi katutu a wannan yankin, to kowane ɗaya daga cikinsu zai so ya amfani da tsaron da ƙoƙarin nuna muhimmancinsa. To amma cinikayya ce, shin su me za su iya samu daga yankin da dangane da ma'adanai da sauran arziki wanda ke yankin? Gaskiya nan gaba dai abin da za mu gani kenan, irin wannan gwagwarmaya na sakankanin ƙasashen. To amma abu mai muhimmanci shine muradin kowace ƙasa da kuma muradin yankin. Ina fatan cewa su shugabannin wayannan ƙasashen za su yi la'akari da haka, wato ƙarfafa diplomasiya ko dangantaka na tsakankanin ƙasashe ba matsala ba ce. Duk wanda kake ganin zai iya taimaka maka wurin cimma muradin ko burinka, to kana iya hurɗa da shi. To amma abin da ya kamata wanda ya fi muhimmanci shine shin kai me kake son ka cimma? To yawanci inda ƙasashen nan suke da rauni kenan.
To daga batun ƙasashen AES sai Kamaru, inda wata babbar matsala da kamfanin samar da lantarki na Eneo ke fama da ita ita ce satar wutar da kuma ƙarancin kuɗaɗen gudanarwa, abin da ke kara haifar da babban gibi na samar da sefa biliyan 6 na kuɗin shiga daga kamfanoni da 'yan kasuwa. Kamar yadda za a ji a rahoton da wakilinmu Lirwani Shehu Usman ya aiko mana daga Garwa.
Kamfanin ya ce gibin da yake samu na sama da biliyon 13 kowane wata na da nasaba da ƙarancin wutar. Ali Ajika ɗaya ne daga cikin masu cin moriyar wutar, ya ce gara jiya da yau.
Matsalan wuta a Kamaru gaskiya karuwa kawai take, yanzu shekara 2 muke da matsalan wuta.
A cewar Alhaji Bala Inuwa, ƙaramin darakta kuma mai kula da satar wuta, ya ce karuwar satar wutar na ƙara haifar da babban gibi wajen ƙoƙarin samar da wadatacciyar wutar lantarki a ƙasar.
Satan wuta dai a cikin kamfanin mu na wutan lantarki a nan ƙasan Kamaru yana jawo asaran da yake ma kamfanya biliyan 31.
A nata ɓangare, gwamnati ta ce tana ƙoƙarin shawo kan matsalar. Gaston Eloundou Essomba shine ministan ruwa da makamashi na ƙasar.
Mun gaggauta ɗaukar mataki na farfaɗo da ruhin kamfanin, tuni muka fara aikin samar da kuɗi sama da biliyan 50 don ƙara samar da megawatt 150 da za ta kawo ƙarshen matsalar.
A cewar masana tattalin arziki irin su Alhaji Sabi'u, a yanzu haka gwamnati na asarar sama da biliyon 6 a kowane wata sakamakon gazawar sashen samar da wutar lantarki da kuma kamfanoni da aka bawa kwangilar raba wutar, abin da ke ƙara haifar da koma baya ga tattalin arzikin ƙasar. Rilwanu Shehu Usman, RFI Hausa, daga Garwa a Jamhuriyar Kamaru.
To labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Ana ci gaba da mayar da martani dangane da kisan gillar da wasu 'yan bindiga suka yi wa Saiful Islam, wanda ɗa ne ga tsohon shugaban ƙasar Libya Muammar Gaddafi. Mun tuntuɓi Abdullahi Suleiman, wani mazaunin Libya, ga kuma abin da ya shaida mana a kai.
Daman ka san akwai rarrabuwar kanuwan mutanen ƙasa, akwai harkar siyasa take tsakaninsu. To, shi kuma suna ganin kamar yanzu ga matasa dai shine kama wanda za musu maganin matsalolin da suke samuwa a cikin ƙasarsu, tunda shi ya san sirrin duka ƙasar da take ciki. Tunda kamar shi ne favorin aka ta harka, suna ganin aka ta harkar siyasa shine za cin wannan zaɓen da za a yi. To, mu dai muna gani kamar mu da muke zaune nan yanzu muna gani kamar abubuwan da suke kawo Laraba ma da kansu kanuwan sarrafa yake. Yanzu da mu yadda za ta kasance ba cikin ɗan kwana biyun da. Surtout ka san kamar wurin ganin wani bikin can su har yanzu ka ji drapeau tsanwa ke tardawa, tsanwar drapeau ke ta tsofo. Amma nan yanzu nan da mutane suna ta harkokinsu, tunda akwai matasa suna fitowa suna fibile suna ce su gaskiya su ji daɗin wanga, suna ta maha wanda za zuwa ceci ƙasa. Yanzu ga yana abin gakin shi an zo an abin gakin shi a hallaka shi. Yanzu dai ana nan an sun ce dai za a bincike a gani menene matsala abin.
To nan a jiya Talata ne shugaba Yoweri Museveni na Uganda ya yi wata ganawa da shugabannin ƙungiyar tarayyar Afirka, ƙungiyar gabashin Afirka da kuma ƙungiyar cigaban ƙasashen kudancin Afirka da aka ɗorawa alhakin tallafawa shirin zaman lafiya a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Yayin da shugabannin yankin ke ƙara himma wajen magance rikicin da ya daɗe yana faruwa a gabashin Congo. Shugaba Museveni ya ce an fahimci tushen rikicin na Congo sosai a yankin, kuma ya gargaɗin cewa ci gaba da rashin zaman lafiyar yana haifar da mummunan sakamako ga ƙasashen da ke maƙwabtaka da wannan ƙasa, musamman ma Uganda. Harin da aka kai gabashin Congo, tuni shugaban 'yan tawayen ƙasar ya yi ikirarin cewa su ne suka aika da jiragen sama marasa matuƙa.
Shugaban Amurka Donald Trump ya rattaba hannu kan dokar tsawaita yarjejeniyar kasuwanci tsakanin ƙasar da wasu ƙasashen Afirka, wadda za ta ba su damar shigar da kayayyaki Washington ba tare da biyan haraji ba. Hauwa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Majalisar Dokokin Amurka ce dai ta amince da tsawaita yarjejeniyar kasuwancin tsakanin Washington da wasu ƙasashe na kudu da Saharar Afirka zuwa nan da shekara guda, kuma shugaba Donald Trump ya rattaba hannu a kanta, wadda a watan da ya gabata 'yan majalisar wakilai suka bayar da shawarar tsawaita ta zuwa shekaru 3, duk da cewa Amurka ta sanya sabbin ƙa'idoji kafin baiwa ƙasashen samun damar yin kasuwanci da ƙasar marar haraji mai tsauri. Amma Afirka ta Kudu, wadda ke zama jagorar shirin Afirka, ta yi maraba da matakin a wani yanayi da alaƙa ta yi tsami tsakaninta da Washington. Jami'in da ke kula da harkokin kasuwancin Amurka, Jamieson Greer, ya ce duk ƙasar da ke son a ci gaba da bata wannan dama, to sai ta ƙarfafa tattalin arzikinta da dokokinta, baya ga ɗage duk wani shinge ga harkokin kasuwanci da zuba jari na Washington a ƙasashen su. Haka zalika, dole ne ƙasashen na Afirka su ɗauki matakan rage talauci da magance matsalar cin hanci da rashawa tare da kare haƙƙin ɗan adam. A watan Satumbar shekarar ta gabata ne Amurka ta kawo ƙarshen yarjejeniyar ta AGOA, wadda rushewarta zai janyo miliyoyin 'yan Afirka su rasa ayyukan yi, baya ga barazana ga tattalin arzikin ƙasashen.
Hukumar samar da abinci ta duniya WFP ta dakatar da ayyukanta a wasu sassan jihar Upper Nile da ke Sudan ta Kudu bayan harin da aka kai wa wasu ayarin jiragen ruwa 12 da ke ɗauke da fiye da tan 1,500 na kayan agaji. WFP ta ce 'yan ta'adda ne suka kai wa jiragen ruwan hari tare da sace kayan agajin da suka hada da kayan abinci da sauran kayayyakin agaji a ƙarshen mako. Wata sanarwa da WFP ɗin ta fitar ta ce wannan aika-aika ya tilasta dakatar da duk wasu ayyukanta a ƙaramar hukumar Belait bayan faruwar lamarin, inda ta kuma nemi gwamnatin Sudan ta Kudu da ta shiga tsakani cikin gaggawa domin dawo da kayayyakin da aka sace. Jami'an tsaron ƙasar Pakistan sun yi amfani da jirage masu saukar ungulu domin ƙwace iko da wani gari da ke a yankin kudu maso yammacin ƙasar daga hannun 'yan aware masu tada ƙayar baya bayan kwanaki 3 suna musayar wuta. 'Yan sanda a ƙasar sun tabbatar da cewa yawan mutanen da aka tabbatar da mutuwarsu ya ƙaru zuwa 58 kawo yanzu. Faruk Muhammad Yabo ya haɗa mana rahoto a kai.
Yawan har-haren haɗin gwiwa da 'yan awari da aka fi sani da suna Baloch Liberation Army suka kai ya haifar da musayar wuta da jami'an tsaron ƙasar suka yi da su a lardin da ya kai ga kisan akalla mayaka na 'yan awari 197. Mayakan ƙungiyar BLA ta 'yan ta'adda masu ƙarfi a yankin Balochistan sun kai hare-hare mafi girma a makarantu da kasuwanni da wuraren da aka sa na'urorin tsaro tare da kashe akalla jami'an tsaro 22 da fararen hula 36. A garin Nushki da ke a yankin Sahara kuwa an kwana 3 ana bata kashi. 'Yan sanda sun tabbatar da cewar an kashe jami'an tsaron su bakwai kamin su iya kwatar yankin daga hannun 'yan awarin BLA da kuma aka ƙara matsawa da su zuwa wasu sassan yankin. Yanzu haka dai an aiki da ƙarin dakaru zuwa Nushki, kamar yadda wani jami'in tsaro na 'yan sanda ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters, a inda aka ƙara yawan jirage masu saukar ungulu da marasa matuƙa domin ci gaba da yakar 'yan ta'adda. To sai dai ministan harkokin cikin gida na ƙasar Pakistan bai amsa tambayar manema labarai dangane da wannan batu ba.
Wata majiya mai ƙarfi ta shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa Iran na neman tattaunawar da za ta yi da wakilan Amurka a wannan makon ta kasance a Oman ba Turkiyya ba. Matakin da Iran ta ɗauka na sauya wurin da kuma batutuwa da za a tattauna a kansu, wanda aka shirya gudanarwa a ranar Juma'a Istanbul, ya zo ne daidai lokacin da ake ƙara samun rashin jituwa yayin da Amurka ke tura sojoji zuwa Gabas ta Tsakiya. Masu ruwa da tsaki a yankin sun yi kira da a warware takaddamar da ta haifar da barazanar kai har-hare ta sama da kuma fargabar karuwar fadace-fadace. Isra'ila ta kashe akalla Falasɗinawa 21 a har-haren da ta kai sassan Gaza a cewar majiyoyin kiwon lafiya, inda aka rawaito cewa yara da dama suna cikin waɗanda suka mutu a wannan Laraba. Akalla mutum 14 ne suka mutu a har-haren da Isra'ila ta kai a unguwannin Tufa da Zaitun na birnin Gaza. Rahotanni sun ce wasu huɗu sun mutu a wani hari da aka kai kan tantuna da ke ɗauke da mutanen da suka rasa matsugunai a yankin Qizan Abu Rashwan, kudu da Khan Yunis a kudancin Gaza. Haka zalika an kashe ƙarin mutum biyu sakamakon har-haren saman Isra'ila a sansanin da ke bakin teku na Almawasi. Ƙungiyar agaji ta Red Crescent ta Falasɗinu ta ce ɗaya daga cikin waɗanda abin ya shafa ma'aikacin agaji ne. Yayin da Ukraine da Rasha suka gana kan makomar yaƙin ƙasashen biyu wanda Amurka ke jagoranta a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, fadar Kremlin ta fitar da sanarwar da ke gargaɗin cewa rikicinta da makwabciyarta zai ci gaba da wanzuwa har sai gwamnatin Kiev ta amince da sharuɗan Moscow.